Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan ranar ta yau Lahadi 21 ga watan Mayu shekara ta 2023.
Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin Kasuwa Akai Miki Dole da nasihar Lahadi da kuma maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki. Amma kafin nan ga labaran duniya.
Assalamu alaikum, sunana Nasiru Adamu El Hikaya. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya sauka a Hiroshima na ƙasar Japan a jiya Asabar don shiga taron ƙasashe bakwai mafi ƙarfin demokuraɗiyya a duniya. Wannan ne dogon tattaki ko balaguro da ya ƙetare tun fara mamayar Ukraine da Rasha ta yi a watan Fabrairun bara. Zelensky ya gamu da Firaministan Burtaniya Rishi Sunak, wanda ya masa gaisuwa ta karɓa hannu biyu da taba bayansa, yana mai cewa murna da ganinka, ka samu nasara. Zelensky da Sunak sun zauna suna fuskantar juna, su ko masu ɗaukar hoto ke wawalniya, yayin da bayan 'yar tattaunawa shugabannin suka shiga taron sirri. Tattaunawa ta hulɗar ƙasashe ta ci gaba a waje da taron ƙasashen bakwai, inda shugaban na Ukraine ya gana da Firaministan India Narendra Modi. Firaminista Modi ya yi alwashin yin duk wani abu mai yiwuwa wajen tallafawa Ukraine. Modi da ke wakiltar ƙasar da take da tsohuwar hulɗa da Rasha ya ce baya ɗaukar mamayar Ukraine a matsayin wani lamari na tattalin arziki ko siyasa, amma lamarin ya shafi taimakawa rayuwar 'yan adam ne da jin kai. Modi na shirin karɓar bakuncin ƙasashe 20 mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya a birnin New Delhi a wani lokaci a ƙarshen shekarar bana. Shugaban Amurka Joe Biden a jiya Asabar ya nemi haɗin kan wasu ƙasashen shiya don ɗaukar matakai kan ƙasar Sin a kan zarar ƙasashe bakwai mafiya ƙarfin dimokuraɗiyya yayin da yake tunkarar kare Amurka daga tasgaro. A fatar hana samun sakamako da zai kawo matsala tattalin arzikin duniya da hakan ka iya zama ribar gajiyar arziki ko gobarar titi ga Sin, Biden ya buɗe ranarsa ta uku a wajen taron da bayanai kan yadda za a ɗaga mikidarin cin bashin tarayya. Haka nan, shugaban a jiya Asabar ya yi yunkurin kalubalantar ɗaukin Sin ga ƙasashen yankin India da Pacific, da hakan ya haɗa da ƙasashen nan huɗu da Amurka ke da yarjejeniya da su da suka hada da Australia, Japan da India. Taron ƙasashen huɗu da ake kira Quad tun farko an shirya gudanar da shi ne a birnin Sydney na ƙasar Australia a makon gobe. Amma sai aka ɗage don 'yan tarukan gefen taron ƙungiyar ƙasashen dimokuraɗiyya bakwai, kazalika dan shugaba Biden ya dawo birnin Washington a farkon yau ɗin nan Lahadi don fatar cimma matsaya na ƙara ma'aunin cin bashi don kaucewa kasa iya ɗaukar nauyin lamuran gwamnati idan an samu ƙarancin kuɗi. Shugaban sojan Sudan Janar Abdul Fattah Burhan ya kori mataimakinsa da ya juye zuwa abokin adawa Hemedti Hamdan Daglo yayin da magoya bayan ɓangarorin biyu ke ci gaba da barin wuta a birnin Khartoum da yankin Darfur. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ankarar da cewa ana samun ƙarin buƙatar kayan agaji, inda jagoran jin kai na majalisar Martin Griffiths ya ware dala miliyan 22 don agajin gaggawa ga al'ummar Sudan da ke guduwa don kaucewa fitinar. Hukumar 'yan gudun hijira ta majalisar ta ce fiye da mutum miliyan 1 sun rasa matsuguni a sanadiyar faɗan neman mallakar madafun iko tsakanin Burhan da Daglo. Ɗaruruwan mutane sun rasa ransu a faɗan da ke ci gaba da rincaɓewa fiye da wata ɗaya kenan da ya wuce. A ranar Juma'a ganau sun ba da labarin musayar wuta a Khartoum da yankin Darfur mai hatsari, inda hatta fararen hula masu makamai suka shiga faɗan da hakan ke kawo barazanar bunƙasar ƙiyayyar ƙabilanci. Kamar yadda mazauna suka bayyana, dakarun kota kwana a tsakiyar Darfur na ƙoƙarin fatattakar sojin Burhan daga yalkwatar rundunar a babban birnin yankin Zalingei. Sashen shari'a na ƙasar Iran ya bayyana zartar da hukuncin kisa ga madugun wani gungun masu safarar matan ƙasar zuwa ƙasashen makwabta don yin karuwanci. Kafar labarun sashen shari'a na Iran mai suna Mizan ya ce mutumin mai suna Shahrooz Shaknori da aka fi sani da Alex ne shugaban masu tafiya da mata da ƙananan 'yan mata zuwa wasu ƙasashe a yankin. Mizan ya ba da labarin zartar da hukuncin kisan kan Shaknori da safiyar jiya Asabar don samunsa da laifin safarar mata don karuwanci. Kafar labarun Iran ta ba da rahoton cewa an cafke Alex a shekara ta 2020 a ƙasar Malaysia da haɗin gwiwar rundunar 'yan sandan ƙasa da ƙasa. An yanke wa Shaknuri hukuncin kisa 2021 kan laifin fasadi a doron ƙasa da Iran ke amfani da shi wajen zayyana tarin laifuka da suka haɗa da rashin ɗa'a ko fitsara. Ƙasar Italiya ta samu tayin tallafi daga ƙasashen duniya kan mafi munin ambaliyar ruwa da ta fuskanta a cikin ƙarni da hakan yi sanadiyar mutuwar mutum 14 da kuma barin dubban mutane cikin ragaita a gidajensu da ruwa yau ƙofar rago da kuma cibiyoyin kwashe jama'a zuwa tudun nasira. A yayin da wasu suka fara yasar ruwan biyo bayan gagaruman ruwan sama a farkon makon nan, akwai 'yan sabbin ƙaurarwa daga matsugunai a ranar Alhamis.
Inda hukumomi suka tsawaita wa'adin gargaɗin hatsari mai tunkarowa a wasu yankunan Emilia Romagna, inda kusan duzin biyu na koguna suka tumbatsa.
Tarihin Afirka.
Jama'a barkanmu da yau da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tarihin Afirka, inda muke baku labarai dangane da wasu fitattun mutane a nahiyar. Ba wanda ke da 'yancin shafe tarihin wata al'umma, domin kuwa al'ummar da ba ta da tarihi tamkar al'umma ce da ba ta da ruhi.
Sharuɗan ci gaban da suke amfani da su don auna ci gabanmu tsari ne da sam bai dace da ƙasashenmu na Afirka ba, amma har yanzu shine suke amfani da shi ko ake tattaunawa da zarar an ambaci sunan nahiyar Afirka. Ya kamata su sani cewa Afirka ta ci gaba, Afirka ta canza. Afirka ta jiya ta kasance ƙarƙashin wulaƙancin wasu ƙwarorin mutane da ke ikirarin cewa su zaɓaɓɓu ne daga al'umma. A yau kusan dukkan 'yan Afirka wayayyu ne kuma zaɓaɓɓu ne, ya kamata su san da wannan.
Dole ne a ɗauka sadar shata makoma ta gari saboda gobe. Wannan shine burin da yake ɗauke da shi ga ƙasar shi tare da abokanninsa kyaftin kyaftin su uku a lokacin da suka karɓi ragamar mulki, tare da shimfiɗa tsarin juyin hali. Biyar canza sunan ƙasar zuwa Burkina Faso, wato dai ƙasar mutanen gaskiya. Tsari ne da ya fara tun ranar 4 ga watan Agusta 1983, ya kuma canza fuskar wannan yanki mai faɗin murabba'in kilomita 274,200, ƙasar da a lokacin ba a santa ba, sannan kuma bata da wani arzikin ƙarƙashin ƙasa da aka gano. Sannan ga tsananin zafin rana da ke ƙuna tsawon watanni 9 a cikin shekara ɗaya. Ko ina a faɗin ƙasar, ta hanyar kwamitocin da aka kafa na juyin hali, ana gudanar da ayyukan ci gaban ƙasa kama daga gine-gine, bunƙasa noma, tsare-tsare da kuma rabawa kowa aikin da ya dace da shi. Ci gaban shirinmu kenan akan tarihin rayuwar Thomas Sankara.
Babu wani babban boka ko malami sai al'umma. Babban bokan da ba a iya nasara a kansa shine al'umma.
Tabbas a yanzu al'umma ta ɗauki mulkin ƙasar a hannunta. Al'umma ta duƙufa ainin a wajen ayyuka a ko'ina a faɗin ƙasar. Gina madatsun ruwa, makarantu, asibitoci, riyoji, har aikin layin dogo ya kankama bayan da Bankin Duniya ya ƙi amincewa da zuba kuɗi a gudanar da aikin. Dukan 'yan Burkina Faso da ma masu ra'ayin juyin jihali da ke ziyarar ƙasar yayin gasar nuna fina-finai ta FESPACO na ba da tasu gudunmawa wajen halartar aikin shimfiɗa layin dogo. Kowa zai ɗora aƙalla ƙarfe ɗaya ko kuma ya taimaka wajen ɗora duwar wasu akan wannan layin dogo, wanda ake ganin cewa zai taimaka sosai domin sauwaka sufuri a cikin ƙasar.
Wannan aiki na layin dogo da muke yi na jirgin ƙasa na Sahel wanda zai tashi daga Wagadugu zuwa Tambau, muna son samar da hanya ne ga arewacin ƙasar nan, sannan da fito da dukkan wani arzikin ƙarƙashin ƙasa da muke da shi a arewa, musamman ƙarfen maganaɗisu. Layin dogon da muke da burin ginawa ba wai muna son samar da shi ne ga yankunan Burkina Faso kaɗai ba, a'a, zai wuce har zuwa ƙasar jamhuriyar Nijar da kuma Mali. A baya-bayan nan na tattauna da shugabannin ƙasashen Nijar da Mali, inda na nuna musu alfanun da ke da kwai ga layin dogon. Idan ya tashi daga Tabau zai samu rassa biyu, ɗaya zuwa Nijar, ɗaya zuwa Mali. Wanda zai shiga Mali zai kai garin Ansongo ya wuce zuwa gaba, wanda zai shiga jamhuriyar Nijar zai bi ta Tera har zuwa birnin Yamai. Tuni muka fara tattaunawa akan wannan batu. Burinmu ba wai mu samu ci gaba mu kaɗai ba ne, a'a, muna son kowa ya ƙaru ne.
Mu yi noma sannan mu yi amfani da kayan da ake samarwa a cikin ƙasarmu ta Burkina Faso. Ita ce sabuwar dokar da ke tilastawa ma'aikata dole su sanya tufafin gargajiya da aka saƙa sannan aka ɗinka a cikin ƙasar da ake kira da suna Faso Danfani. Dole ne ma'aikaci ya saka waɗannan kaya aƙalla sau biyu a mako, ko yayin wasu shagulgula na gwamnati ko taruka na hukuma. Wannan kuwa don darajanta al'adun ƙasa. Wannan ne ma ya sa ɗimbin mata shiga sana'ar auduga don saƙa irin waɗannan tufafi da ake samarwa a cikin ƙasar. A Burkina Faso auduga na cikin kayan gona da aka fi nomawa. Edouard Ouedraogo ɗan jarida ne da ke aiki da jaridar L'Observateur.
Je me suis marié en 71, mais je me
A shekarar 1971 ne ya yi aure, kuma a lokacin tufafin da na sanya a ranar auren dukkaninsu na gargajiya ne. A lokacin na ce, saboda me za mu sanya suturar ƙasashen ƙetare kamar dai kot da sauransu, alhali muna da irin namu na gargajiya? Waɗannan kaya na gargajiya na sanya.
Haka zalika ita ma amarya. Wannan ra'ayi ne mai kyau da yawancin 'yan ƙasa da dama suka runguma.
Comme ça que nous partageons tous.
A cikin babban birnin ƙasar da ma sauran manyan garuruwa sai gine-gine ke fitowa, abin da ke tabbatar da cewa juyin jihali ya kafu sannan kuma ya tsaya a kan dugadugansa. Yanzu a faɗin ƙasar kowa na ba da nasa ƙoƙari ga batun gina layin dogo, kamar yadda Edward Ouedraogo ke cewa.
Nous disions aussi, mais écoutez, si
Nan take muka yanke shawarar cewa da yake 'yan jari hujja ba sa buƙatar ba mu kuɗi don gudanar da wannan aiki na layin dogo zuwa Tambawo, muna iya tafiyar da shi da ƙarfinmu. A matsayinmu na ɗaliban jami'a, mun yanke shawarar cewa a lokacin babban hutu na 'yan makaranta za mu sadaukar da lokacinmu ga wannan aiki. Kowa ya ba da ɗan abin da za mu riƙa dafa abinci har sai mun kammala aikin zuwa Tambawo. Dukkan ɗaliban jami'a, har waɗanda ba su da ra'ayin juyin juya hali, a tare muke yin komai.
Révolutionnaire, on partageait.
A cikin babban birnin ƙasar, wato Wagadugu, sai gina sabbin unguwanni ake yi. An gina rukunin gidajen tunawa da shekara 1, shekara 2 da shekaru 3 na juyin juya hali. Sannan an yi rusau a cikin tsaffin unguwanni kuma an sake musu fuska da fasali. An bullo da wani tsarin raba filaye ta hanyar kwamitocin kare juyin juya hali, wato CDR. Luc Maris Ibriga malami ne a jami'ar Wagadugu.
La question du logement a été
Muhalli babbar matsala ce ga al'umma wacce sai lokacin juyin juya hali ne aka fara tunkarar ta. Tsari ne da ya baiwa yawancin 'yan Burkina Faso marasa hali samun filaye don gina gidaje, saboda yawancin mutane na rayuwa ne a unguwannin da ba su da tsari da ake kira share wuri zauna. Irin wannan mutane sam ba sa mafarkin samun fili don gina gida. Sannan an gina gidajen ma'aikata, kuma tun wancan lokaci ba a ƙara jin maganar biyan bashin kuɗaɗen alawus ba.
D'aide à l'accès au logement.
A Burkina Faso yanzu ana rayuwa ne cikin yanayi na juyin juya hali. Tsarin ya kawo rashin kuɗi a hannun jama'a sosai. Haka gwamnati ta tsuke bakin aljihunta. An rage albashin ma'aikata, sannan ga wasu kuɗaɗen da ake sabtarewa don taimakawa juyin juya hali a cikin albashin jama'a. An soke alawus alawus da dama, har shi kansa shugaban ƙasar bai tsira daga wannan lamari ba. Wani lokaci ya baiwa wani ɗan uwansa takardar kuɗi, wato cek, amma ɗan uwan nasa ya dawo masa saboda a jikin cek ɗin an rubuta cewa, "Abokin shugaban ƙasa, ka yi haƙuri, ba za mu iya biyan waɗannan kuɗaɗe ba saboda babu su a cikin wannan asusun ajiya." Kasancewarka cikin gwamnati ko mai goyon bayan wannan tafiya ba zai sa ka samu kuɗi ba, saboda an kafa dokoki masu tsauri da ke nuna ba sani ba sabo, balantana bambanci a tsakanin 'yan ƙasa. Hatta adadin kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa wajen gyara motoci ƙirar Renault 5 da ministoci ke hawa ana bayyana wa al'ummar ƙasar shi ƙarara. Ana sanar da al'umma sunan duk wani minista da ya amince da kujerar jirgin sama mai tsada lokacin baraguransa. A cikin gwamnatin baki ɗaya, ministan tsaro Jean Lingani ne kawai ya fi kowa albashi, shi ma saboda ya fi kowa tsufa da kuma mukami a cikin aikin soja a ƙasar a lokacin. To amma albashinsa ƙasar jika 200 ne na sefa, kwatankacin euro 300 a kowane wata. Yayin da ilahirin ministoci farar hula suka ci gaba da karɓar albashin da suke karɓa kafin a naɗa su mukaman minista. Dukan mambobin gwamnati na da alawus a hukumance, amma ba sa samun wannan alawus saboda ana zuba kuɗaɗen ne kai tsaye a cikin ayyukan raya ƙasa. Ministocin Burkina Faso ba sa morewa kamar sauran takwarorinsu na ƙasashen duniya, waɗanda da zaran suka je bulaguro a waje za a gane cewa lalle wannan minista ne, musamman lura da irin otal-otal da suke sauka ko kuma holewar da suke yi a lokacin bulaguron. Misali, akwai wani minista da ya wakilci Thomas Sankara a birnin Addis Ababa da kuma zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ya sauka a wani otal da ake kira Blue Nile da ke wata unguwa ta Yakubayi, saboda ba zai iya biyan dala 20 domin ya kwana a otal ba. Thomas Sankara na ganin cewa abin da ke zama wajibi cikin gaggawa shine gina wa al'umma gidaje da asibitoci, ba wai jin daɗin mukarrabansa ko kuma ministocinsa ba. Ta haka ne ya ƙi yarda da tallafin Christian Nushi, ministan harkokin wajen Faransa, wanda ya ɗauki alwashin baiwa kowane ministan Thomas Sankara mota domin hawa. A maimakon haka, Sankara ya nemi a musanya masa da wasu manyan motocin dakon kaya waɗanda za su riƙa ɗaukar amfanin gona daga lunguna zuwa kasuwannin ƙasar. A lokacin da shugaba na Faransa François Mitterrand ya yi masa tayin bashi kayan yaƙi kuwa, sai Sankara ya ce ƙara a bashi takin zamani da sauran na'urori domin bunƙasa ayyukan noma a ƙasar shi. Ga dai abin da minista kwamandan Abdulsalam Kabore ke cewa a kai.
Moi, j'ai passé 4 années au gouvernement.
Shekaru 4 na yi a cikin wannan gwamnati, Amma albashina bai ƙaru ba. Ni dai ban san wani albashi ko alawus da ake baiwa minista ba. Idan muka fita zuwa ƙasashen waje kuwa, dama an ba mu umarnin cewa duk wata kyauta da za a ba mu, to za a sanya ne a asusun gwamnati. Wani lokaci da na tafi ƙasar Gabon, shugaba Umar Bongo ya ce min ga sefa miliyan 2 saboda zigaggen tafiya. To amma bayan na dawo gida sai na zuba waɗannan kuɗi a cikin baitul mali. Akwai irin waɗannan misalai ba iyaka, duk da cewa a ƙarshe wasu mutane sun ƙosa da shi.
Ça finissait par peser sur les gens.
Waɗanda ke kitsa wa tattalin arzikin Burkina Faso zagon ƙasa su ne 'yan ƙwarorin mutane masu hannu da shuni a cikin ƙasar nan.
Wannan suke bakin aljihu da gwamnatin juyin juya hali ta zo da shi na burge wasu 'yan ƙasar da ma wasu ƙasashen waje da ke ganin yadda ministoci ke gudanar da rayuwarsu. To sai dai wasu 'yan ƙasar na adawa da irin wannan mataki da suke ganin cewa ya jefa su a cikin baƙin talauci, musamman manyan ma'aikata. Daga yanzu shugaban zai sanya kafar wando ɗaya da attajirai waɗanda yake zargin cewa suna son yi wa salon mulkinsa zagon ƙasa. Dole su yarda kuma su bi umarnin wannan mulki. Jean-Luc Pam jigo ne a mulkin juyin juya hali kuma makusanci ga Thomas Sankara.
Lallai mun yi amfani da kalmar attajirai, amma a gaskiya abin ba kawai yana nufin lallai haka ne ba. Tabbas mun san da akwai wasu mutane da ke amfani da hulɗar su da kamfanoni da ma wasu jami'an gwamnati don arzita kansu da dukiyar ƙasa. Amma kafa kotunan juyin juya hali da muka yi ya sa mun gano ainihin gaskiyar lamura. Yadda muke tsammanin mutane na da dukiya, abin ba haka ba.
Fidel Katanga mashawarcin shugaban ƙasa Thomas Sankara ne a fannin diflomasiyya kuma mai kula da lamuran da suka shafi siyasa.
Ba wai muna ƙyashin waɗanda ke tara dukiya mai yawa ko kaɗan ba ne, a'a, muna son maido da tafiyar ne daidai da yanayin ƙasarmu ta Burkina Faso ko lokacin Haute Volta, ba tare da ci da gumin 'yan ƙasa ba. Akwai masu yi waɗannan attajirai bauta wajen neman dukiya, amma a ƙarshe sai su tashi da tutar babu, ba wata ƙaruwa ga iyalansu balle ga ƙasa. Irin wannan hali ne Thomas Sankara ke yaƙa. Muna son a yi wa kowa adalci don ya samu wani abu na biyan bukatunsa kamar kowa.
Domin cimma wannan buri ne Thomas Sankara zai sanya kafar wando ɗaya da attajirai ta hanyar ɗaukar matakai masu tsauri a kansu, abin da zai tilasta musu sake tsarin raba dukiyarsu tsakanin al'umma.
Ina tune da wasu kalamai da yake faɗa, yana magana ne akan Honore de Balzac, inda yake cewa duk wata dukiyar da aka tara, an tara ne da jibin wasu. Tun dama tunaninsa kenan, yana ganin wannan rashin adalci dole a yaƙe shi.
Sankara ya ƙaddamar da wasu sabbin dokoki kamar wani ƙuduri da aka sanar a gidan rediyon ƙasar mai cewa shekara ta 2985 dukkanin gidajen haya za su kasance kyauta tsawon shekara ɗaya cur. Matakin da zai saka kunci ga masu gidajen hayar. Jean-Marc Palm jigo ne a mulkin juyin juya halin.
Batun ɗaukar wannan mataki ya zo ne saboda matsin da muke fuskanta. Thomas na buƙatar kuɗaɗe ne don biyan bashin da ke wuyan ƙasar mu. Baya da zaɓi face wannan. Ta haka ne muka yi rajistar dukkan gidajen haya. Sannan mai haya zai zuba kuɗin da ya karɓa a asusun gwamnati. Daga nan kuma gwamnati ta zuba wa mai gida kuɗinsa. Ta haka ne muka samu kuɗin da za mu rage bashi da ke wuyan ƙasar. Siyasa ce kawai da dubara, inda muke tallata cewa kuɗaɗe ne da za mu yi ayyukan raya ƙasa da su. Irin wannan mataki ya so ya haddasa mana matsalar diplomasiya tsakaninmu da jakadan Faransa bayan mun ƙwace wata motar ɗaukar maras lafiya ƙarƙashin wannan mataki. Amma har zuwa yau, dokar ƙasar nan ta hana mutum ya mallaki fiye da gida biyu a cikin birane.
Batun raba ƙasa a wannan yanayi ya sa an zartar da dokoki da ke hana mutum mallakar filaye fiye da biyu a cikin birni ɗaya. Matakin da ake ganin cewa zai baiwa kowa damar mallakar ƙasa da kuma filin gina gida a sauwaƙe. Kamar yadda Luc Maris Ibriga, malami a jami'ar Wagadugu, ke cewa.
Ina cikin waɗanda aka ƙwace wa iyalansu filaye, saboda mahaifina ya mallaki wani babban fili a cikin gari kuma yana da cikakkun takardun da ke tabbatar da cewa mallakinsa ne. Amma aka ƙwace shi, aka karkasa shi, aka raba wa mutane waɗanda ba ma 'yan unguwar ba ne.
To sai dai wasunsu sun samu filaye akalla biyu, kusan fili 30 aka tsaga. Amma ɗaya tilo aka bamu, duk da cewa takardun filin mallakinmu ne, kuma doka bata soke takardun ba, don haka sai bayan shekaru 15 sannan aka biya mu diyya.
15 ans après avoir un dédommagement.
Wannan dai ɗan lokaci ne na raba ƙasar noma da filayen gina gidaje a tsakanin al'umma. To amma ra'ayi ya sha bamban a cewar Edouard Ouedraogo, editan jaridar L'Observateur.
Oh, là aussi, c'est
Wannan matakin siyasa ce kawai, saboda a ɓangaren ƙasar noma ina jin cewa ba mu da wata matsala a Burkina Faso ko Haute Volta. Tun farko a ƙasarmu babu irin waɗannan manyan manoma da ke mamaye dubban ekoki kamar a Latin Amurka ko a Asiya. Muna da ƙasar noma da za ta wadaci kowa. Ko tsakanin mambobin kwamitin juyin juya hali an yi ta tafka muhawara akan wannan batu na mallakar ƙasar noma. Wasu na ganin ya kamata a bunƙasa noman zamani don sarrafa abinci ta hanyar kamfanoni na cikin gida don manoma su samu kuɗaɗen shiga. Wasu kuma na cewa a'a, dole ne manoma su ƙara jajircewa, amma ina jin cewa lokacin babu batun ƙarancin mutane ko matsala a fannin noma, sai dai watakila saboda matsalar canjin yanayi. Masu son yin noman ba su da masaniya akan ƙasar da suke son yin aiki a kanta ne kawai.
De tous ceux qui voulaient la travailler.
Abin takaici ne a shekarar da ta gabata a ce a Burkina Faso akwai masu tunanin cewa sun fi ƙarfin doka kuma suna iya yin fito na fito da wannan tsari na juyin juya hali. Muna sanar da su cewa dukkan wanda zai taɓa wannan tsari na al'umma to lalle ya kai makura, domin ba a takalar juyin juya hali a zauna lafiya. Duk da cewa masu adawa da wannan tsari ya ragu, 'yan ƙwarorinsu da ke da taurin kunne dole su tilasta mana faɗin irin wannan hukunci da za su iya fuskanta idan suka yi fito na fito da mu. Su sani cewa juyin juya halin nan na neman kare al'umma ne, ba wai yin hukunci ba. Idan ta kama mu yi hukunci, to za mu yi ne saboda kare martabar al'umma. Wani lokaci za a fahimci dalilinmu na yin hukunci, amma duk da haka wasu da ke ikirarin juyin juya hali sun kasance masu adawa da shi. Sai dai za mu ci gaba da barin ƙofofinmu a buɗe domin su. Sauran abokan tafiya kuma su gane cewa wani lokaci idan muka yi afuwa ba yana nufin kasawa ba ne, yana nufin haskaka hanya ne tare da girmama al'ummarmu, kuma hanya ce a gare mu baki ɗaya don dagewa kan manufarmu.
Thomas Sankara mutum ne da ke jajircewa. Burinsa a kullum shine canza fuskar Burkina Faso ta hanyar cusawa 'yan ƙasar ra'ayin rungumar aiki tukuru tare da canza musu tunani. Hakan yasa yake kasancewa a duk inda ake wasu ayyuka da kansa, yayin da kwamitocin kare juyin juya hali ke taimaka masa wajen gano ma'aikata marasa kishin ƙasa da kuma masu cuge. Nan take ake sallamar irin waɗannan ma'aikata daga aiki. Wannan wani abu ne da ake kira da suna kora da hali. Ma'aikata marasa kishi da waɗanda suka kasance ragwage da ma shugabanninsu za su shiga tsaka mai wuya sakamakon aiwatar da wannan siyasa. Wannan mataki ne da zai ƙara janyo wa shugaba Sankara 'yan adawa a cikin ƙasar. Hatta a cikin ɓangaren shugaban akwai masu zargin cewa wasu na ci da gumin wasu, abinda zai jefa shugaban a cikin wani yanayi maras daɗi. To sai dai fa watanni na gaba za su kasance masu ƙalubale ga shugaban juyin halin Burkina Faso, kamar dai yadda za mu ji a cikin shirinmu na gaba game da tarihin rayuwar Thomas Sankara. Yanzu kan a madadin Olivier Raoul, Delphine Michaud da kuma Alain Foka, Abdulkarim Ibrahim Shikal da kuma sashen Hausa na RFI ke cewa da ku a huta lafiya.
Monsieur le directeur, je demande ma démission. Yumani rwanda mam yamane 20 000 francs, ya mam tuyodia. 20 000 francs, ye pas ya.
To madalla, da fatan an ji daɗin wannan shirin.
Bitar wasu daga cikin kanan labaran duniya da aka saurara da farko: a Burkina Faso, wasu mahara ɗauke da makamai sun hallaka ƙauyawa kusan 12 a ƙauyen Ke. A jamhuriyar Nijar, ɗaya daga cikin 'yan adawa, Mato Loli Nasiru, da yanzu haka dai aka bayyana cewa na hannun 'yan sanda da ke gudanar da bincike a kai. 'Yan adawa sun bayyana damuwarsu tare da yin kira gwamnati. A Najeriya kuma, an cimma sasanci tsakanin ƙungiyar likitoci da ministan kwadagon ƙasar a jiya Juma'a. To, bar mu shakata da wannan waƙa da ke saman na'ura tare da Rabilu Autan mawaƙa daga Maraɗi a jamhuriyar Nijar.
Garba gardama fagen Hausa.